Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Rasha ta kai har-hara ta sama babu kakkautawa a faɗin ƙasar Ukraine da bai taɓa yi batun fara yaƙi a cikin watan Fabrairun shekarar 2022, inda ta harba makamai masu linzami 122 da gwamman jirage marasa matuƙa, a cewar jami'ai a jiya Juma'a. Hare-haren ya kashe akalla fararen hula 27 da kuma jikkata akalla 144, ba tare da lissafa waɗanda suka makale a ƙarƙashin baraguzai ba. Hukumomi sun ce akwai yiwuwar adadin waɗanda suka mutun ya ƙaru. Kakakin ma'aikatar sojan saman Ukraine, Yuri Ihnat, ya faɗa a wata tattaunawar talabijin cewa Rasha ta yi amfani da kamai masu linzami samfarin hypersonic da cruise da kuma ballistic, ciki har da ƙira X-22 mai wahalar ganowa. An tabbatar a hukumance an samu fashewa a Kiev da arewacin Kharkiv da yammacin Lviv da kuma gabashin Dnipro da Zaporozhye da kuma Odessa mai tashar jiragen ruwa. A ɗaya ɓangaren kuma, hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa a tsakiyar Gaza da kuma kudancin Gaza ya sanya dubun dubatar Falasɗina neman mafaka a kudancin birnin Rafa, inda yawan mutanen da ke birnin ya ninka fiye da sau uku, wanda ya kai mutane 850,000, a cewar alƙalaman Majalisar Ɗinkin Duniya. Juliette Touma, daraktan sadarwa a UNRWA, hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu, ta ce mutane na amfani da duk wani fili da babu kowa a ciki don gina rumfuna. Wasu suna barci a cikin motocinsu, wasu kuma suna kwana a filin Allah. Mafi yawan ruwan da ake samu ya gurɓace, tsarin tsaftar muhalli ya lalace, kuma banɗaki masu aiki sun yi kaɗan. Kusan ɗaukacin al'ummar Gaza sun dogara ne da tallafin ƙasa da ƙasa da suka da abinci, in ji shugaban hukumar Philippe Lazzarini a ranar Juma'a. Duk da wani ƙuduri da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a makon da ya gabata na neman a ƙara shigar da kayan agaji cikin gaggawa ba tare da tsangwama ba, amma babu wani sauyi da aka gani, in ji shi. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jiya Juma'a hukumomi a yankin Tigray da ke fama da yaƙi da Habasha sun yi gargaɗi game da matsalar yunwa mai nasaba da fari da kuma illar yaƙin da aka kwashe shekaru 2 ana yi a arewacin ƙasar. Getachew Reda, shugaban riko na yankin Tigray, ya ce sama da kashi 91 cikin 100 na al'ummar ƙasar na fuskantar barazanar yunwa da aka iya sanadiyar mutuwa. Ya kuma yi kira gwamnatin Habasha da ƙasashen duniya da su taimaka. A wata sanarwa da ya wallafa a shafin X, wanda aka fi sani Twitter, Getachew ya kwatanta halin da ake ciki da bala'in yunwa a Habasha na shekarun 1980, wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane kusan miliyan 1. Ba za a iya tantance halin da ake ciki a arewacin Habasha ba kai tsaye ba, saboda gwamnatin tarayya ta hana kafofin yaɗa labarai shiga yankin na Tigray. Jiya Juma'a jami'ai sun faɗa cewa akalla mutane 20 sun mutu biyo bayan gocewar laka daga ruwan sama kamar da bakin kwarya da ya afka wa yankin Kivu ta Kudu a gabashin Congo. Wannan ya kai adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwan da gocewar laka zuwa mutane 60 a Congo a cikin mako guda. Jami'ai sun ce gocewar lakar da aka samu a wurare sun haɗe gidaje a ranar Alhamis a unguwar Buhrini a cikin yankin Mogwamma. Shugaban yankin Wolubila ya ce mutane 20 sun mutu ne sakamakon nutsewa da gidajensu suka yi a cikin laka. Gwamnati ta faɗa jiya Juma'a cewa tana ƙoƙarin aika ma'aikatan agajin gaggawa inda lamarin ya faru domin kwashe mutanen daga wurin.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Alaikum, barkamu da asuba da fatar an shekara lafiya. Yau Asabar ɗin ƙarshe ƙarshe cip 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 a shekara ta 2000. To sauran kwana ɗaya da izinin Allah ga masu tsawon rai a ga shekara ta 2024. To Allah ya nuna mana.
Amin summa amin.
Yawwa. Dakika ɗaya tana hannun Allah.
Wayo.
Eh, to Allah ya nuna mana. Kamar yadda muka faɗa, kai tsaye bari mu shiga zangon gaishe-gaishe da ku masu saurare kuka aiko mana.
Assalamu alaikum VOA Hausa, mai magana mai sauraron ku a yau da kullum Usman Abdumani daga garin Butti, jihar Diffa, jamhuriyar Nijar. Ina wa filin a bari ya huce fatan alkhairi. Dangane da labaran da kuka bayar daga farkon shekara har zuwa yau, hakika dukkanin labaran da kuka bayar sun burge ni sosai, ba ɗaya wanda zan ce ya girmi ɗaya. Duk labaran sun ƙayatar da ni sosai. Daga ƙarshe na gaida yan uwa da amina arziki irin su Abdurrahman Abdu Butti, Mustapha Abdu Butti, Gabta Abdu Butti, Shaibu Usman Alish Butti, Isa Mai Shayi Butti, Sani Dawo Alaska Tsatsun Burum, Babawa Matu Mai Eduwa, Ibrahim SD Kusfa Zaria City, Usman Muhammad Maiduguri, Ismail Musa Diryan Fulani, Abari Abdullahi Kiringim, Bako Umar Kandilo Abubakar, Babura Kandilo Abubakar. Na gode VOA Hausa. Na gaida Baba Yakubu Makeri da Grace Alheri Abdu da ma ɗaukacin ma'aikatan VOA Hausa baki ɗaya da tsohuwar ma'aikaciyarku Halima Jamaro. Na gode, ya tashi lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da Isa Abubakar Tsoho mai barka a wurin mamada ya mai. Hilin a taɓa alashe yana gaida Malama Alheri da Yakubu Makeri. Rannan kun ba lambobi cikin su na ni ɗauka. Ni abin da ba ni mamaki guda na shekarun ga son ka wuce. Wanda ya ga ana gudu shi ma shi na gudu, ana gudu shi ma shi na gudu. Ya tambayi wani gudun mina aka an ce a kufir na an kai yanzu huta ta zo, kowa na son shi kai shi sa salula sharri, sannan ya tsaye rasa inda zai yi. Lalle shi ya bani mamaki.
Assalamu alaikum sashen Hausa na VOA, mai sauraron ku ne Baban Dumaman Bande. To hakika labarin da ya fi ɗaukan hankali na a wannan shekara, a wannan shiri na ko na bari ya huce, to gaskiya ni sai in ce labarin wannan wato wanda ya kisan kan nan aka kama shi aka kai shi gidan yari, sannan kuma ya gudu. Da ya gudu ta hanyar jibin jikin shi a can a jirgin sama, jami'an tsaro suka gano shi inda ya ɓoye. To gaskiya wannan labari shine ya ɗauki hankali na matuƙa, amma dukkanin wallahi shirye-shiryen da kuke kawa musamman a wannan shiri na abar ya huce, duk ranar da ban ji ba gaskiya dole sai na bi ku ta hanyar intanet na sake saurara shi ko da ya huce. To a gaskiya ina da farko da ina gaida ku jagororin shirin, musamman wato Grace Alheri Abdu da Baba Yakubu Makeri da kuma tsohuwar ma'aikaciyar ko Halima Djimrao wanda ita ce da take gabatar da wannan shiri. A gaskiya ina godiya sosai, ina gaida dukkanin masu sauraron ku, musamman Hamidu Kalalabuwa da yake Difa da Ahmadu Mamman Bande da kuma wato Tasi Unguwar Tudu wanda yake garin Damagaram da kuma masu sauraron ku gabaki ɗaya na faɗin duniya. Ina gaida su kuma ina musu fatan za a yi sallah ko in ce za a shiga sabuwar shekara lafiya. Na gode, ku tashi lafiya daga mai sauraron.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sashen Hausa na Muryar Amurka. Kuna tare ne da Haɗabi mai kwamfuta Maiyama, Local Government, Kebbi ta Nigeria. To a yau na shigo wannan shiri ne domin in gaya muku babban labarin da ya ɗo hankali na sosai wanda kuka ba da, wanda wani ya je kiran ɗaya wani bawan Allah ya yi tsaye, sai babanta ya fito ya gane da sigari, ya nuna cewa to kai wani dama har da sigari kana sha? Ya ce ai dama idan ya sha giya in bai sha sigari ba gaskiya ba ya jin daɗi. Sai ce har da giya kenan kana sha? Ya ce eh haka, saboda lokacin da ya je gidan yari lokacin nan ne ya samu wannan tabi'a ta shan giya. Sai aka ce har da gidan yari ya zama kenan. To sai ya nuna ma kuma uban yari ya cewa eh lokacin da ya nemi wata mata ne da ya wani bawan Allah ba a bashi ba, shine ya sa har ya abin nan ya halaka shi ko in ce ya kashe shi, shi yasa ya zan ya je gidan yari. To.
To gaskiya wannan labarin ya birge ni sosai. Baya ga haka, ina gaida daukacin ma'aikatan sashen Hausa na VOA Hausa. Yaƙin ina gaida abokina Adamu Hanza Daura, Kwamira Ilyasu Yakubu Dagawa, Sanusi Madatte da Magaram, Isa Jikan Mai Saje Toro, Zaki So Dangi Zomawa, Baban Wasila da ke Kwakwala, akwai Faruku Makaho Andare, Yahaya da Azari, wani Rabur Muhammad Awwal Ruwan Fili, Firdausi Ibrahim Na'ibawa, Alhaji Dan Ashir Mai Fitila Mai Ma, Alhaji Bala Dan Garba a Sarara, akwai Nazifi Ibrahim Rugan Malam, akwai Aliyu Muhammad Asfala na Maradawa, akwai Aliyu Mai Gishiri Dogon Daji. A ƙarshe ina gaida dukkanin mai sauraron sashen Hausa na VOA. Suna na Haɗabi Mai Kwamfuta Mai Yama daga jihar Kebbi a Najeriya.
Salamu alaikum VOA. Barka ku da aiki. Ni masauraran wannan tasha ne, musamman ma shirinku na ji na abar ya huce. Na daɗe ina bibiyar ku akan wannan shiri. Abinda kuke yi ina ana ƙayatarwa. Amma ban taɓa rubuto muku wasiƙa ba ko kuma na aika muku saƙo na murya in ba wannan lokaci ba. To, Aunty Grace Alheri, ina gaida ki da ke da dukkanin abokan aiki naki da na gwamma kuma da dukkan ku baki ɗai. Ina muku fatan alheri. Ina sa ran cewa wannan karon saƙona zai isa gare ku. Fatan alheri gare ku baki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Radio VOA mai albarka. Ina muku barka da safiya, ina muku barka da wannan lokaci. Sunana Bature Mai Arsenal daga unguwar Mai Laye Maska a ƙaramar hukumar Funtuwa da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Na ji maganar da kuke yi na shirye-shiryen da kuka yi wanda suka gabata. Gaskiyar magana, ni dukkan shirye-shiryen da kuka yi a wannan shekarar da ta gabata ba wani wanda zan ce ya fi burge ni, dukkanin su gaba ɗaya sun burge ni. Kuma ina da tabbacin ko da ban saurare su duka ba, to na saurari 98 daga cikin 100 na shirye-shiryen da kuka yi na Abari ya Huce. Sai dai mu yi addu'a Allah ya ƙara muku ɗaukaka, ya ƙara muku lafiya, ya kuma ƙara mana lafiya baki ɗaya. Daga ƙarshe zan miƙa saƙon gaisuwa ta ga waɗannan mutane. Na farko ina gaida Pastor Yohana YD Buru, Emmanuel Jika, ƙani mai wankin hula gidan makaranta Zaria, sannan ba zan manta da Lawal ɗan Barnaba da ke Bakorin jihar Katsina, sannan Alhaji Yusuf Mai Yadi Maska, akwai Lawal Ojo, akwai Bashir Audi Gangara. Ina muku fatan alheri Rediyo Muryar Amurka mai albarka. Da fatan za ku huta lafiya. Sunana Bature Mai Arsenal daga unguwar Mai Layan Maska a ƙaramar hukumar Funtuwa da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Na gode.
Assalamu alaikum Muryar Amurka, sunana Muhammadu Fullo daga Mashiyar karamar hukumar Fune a jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Hawa ina muku addu'o'i ba dare ba rana, muna sauraron ku kuma ba dare ba rana, Allah bar zumunci. Yawa Allah ba mu zaman lafiya da abun da lafiya za ta shi a duk faɗin duniya, kuma Allah sa mu shiga sabon shekaran nan. Allah taimake mu shiga sabon shekaran nan lamin lafiya, kuma mu shiga gaba da addu'a Allah ba mu zaman lafiya da abin da lafiya za ta shi. Muryar Amurka, sunana Muhammadu Fullo daga Mashiyo karamar kumar Fune a jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Ina miƙa gaisuwa gare ku.
Assalamu alaikum, mai magana Usaini Dangote Karasuwa daga jihar Yobe. Hakika labarin da kuka ba mu a wannan shekara ta 2023 mai ƙara wallahi suna da matuƙar yawa. Kawai muna muka fatan Allah an gaji ɗaukaka wannan tasha gidan rediyo mai albarka ta VOA, musamman wannan shiri naku mai albarka mai farin jini na Abar Ya Huce. Don haka zan yi amfani da wannan damar don miƙa dubin gaisuwa ta zuwa ga 'yan uwana da abokan arziki irin su Ado Salati 10 ga Annabi Rijau da Garba Sabiola Gashuwa da Babagan Alhaji Nasiya a cikar Alhaji Umar Fu'aiba Gashuwa da Adam A. Adam Gashuwa da Maimuna Aliko Auta kafin ta, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wani alherin da yake cikin wannan shekara lamu shekara ta 2024, Allah an guje haɗa mu da shirin da yake cikin sa, Allah an guje kare mu baki ɗaya. Na gode, ni na Usain Dan Kwata Karosa, ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum VOA Hausa. Assalamu alaikum masu gabatar da shirin nan namu na Abar Huce, shiri mai farin jini.
Sunana Dalhatu Manjas Gobir daga Samaru Zariyan jihar Kaduna, Najeriya. Ina son kuɗa zaman da gaisuwa ta zuwa ga Sardaunan Samarin Zaria Alhaji Bello Sa'idu da Alhaji Badar Mai Gwanjo da ke kasuwar Jimeta Yola, da Isu Meti Samar Bus Stop Zaria, da Malam Malam Mai zanen hula Gololo, da Isu Bazuka Mai Leda Gololo, da Alhaji Ma'azu Gyaza, daraktan kamfanin Farmers Escort da ke nan Samar Zaria. To ni a cikin labarurrukan da aka bayar a shekarar ta wuce, labarin da ya fi burge ni shine na direban nan da yaron mota, wanda direban yana ya matsa ma yaron mota, yaron mota ya ce to bari shi ma dai ya rama abin da mai gidan shi yake mashi. Suka tafi a daji, ya yi fakin, direba ya ce ya zagaya, ya zagaya, lura da inda ya zagaya, shi ma ya falle da gudu ya bi ta wajen shi, bai saurare shi bai wuce da wajen shi da gudu. Direban shi ma yana wai ga yaron motar shi yana gudu, shi ma bai tambaye ya faru, ya bi shi, suka yi ta gudu, suka yi ta gudu, sai da suka gaji suka gaji, sannan yake tambaye shi me ya faru, ya ce shi yana shan iska ne. Wassalam, ku huta lafiya. Da fatan mun shekara lafiya. Wannan shekara mai zuwa 2004, Allah albarka da ke cikin Allah ka sara mu da ita, Allah kiyaye mu da sharrin da yake ita. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum, filin A Bari ya Huce na sashen Hausa na Muryar Amurka. Sunana Mahmud Salihu Kaura daga jihar Zamfara. Gaisuwa ta ƙarshen shekara ta farko ta kuce ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka masu gabatar da wannan shiri, musamman Antigiras Alheri Abdu da Baba Yakubu Makeri. Sai kuma ina gaida mahaifiyata da abokiyar zamanta, ina musu fatan ƙarshen shekara lafiya. Ina gaida matata Sadiya Badamasi Mama Abdul Samad da ɗanɗana kuma Abdul Samad Muhammad Salihu. Ina gaida Alhaji Ibrahim Shamakin Zamfara. Ina gaida Malam Sani Bingire mai walda Kaura na Moda. Ina gaida Malam Abu Kaura mutum abun tsoro ne. Ina gaida babban ɗa Abdullahi mai shayi bakin kasuwa Kaura na Moda, da Alhaji Buhari mai shago bakin kasuwa Kaura na Moda, da Honorable Comrade Hafizu Balarabe Gusau, sai kuma Abdulmalik Sa'idu mai biredi Gusau. Akwai Nasiru Musa Adafka, Radio Nigeria Friday FM Gusau. Akwai Malami Kura garin Sarkin Noma jihar Yobe. Akwai Usaini Dangote Karasuwa. Akwai Ado Salati Goma garin Mai Rajau. Akwai kuma Idris M Idris Damaturu, dan jarida a gidan rediyo FM na Damaturu. Da fatan sun ga wannan lokaci lafiya. Allah ya samu ƙarshen lafiya, kuma ya gwada mana ƙarshen wannan shekara lafiya da kuma sabon shekara. Na gode RFI VOA Hausa. Mai magana Muhammad Salihu Kauran daga jihar Zamfara.
A Antigres, Baba Yakubu Makeri da sauran ma'aikatan sashen Hausa na VOA, ina muku fatan alheri da fatan za mu yi bukukuwan ƙarshen shekara lahiya, kuma Allah nuna mana sabuwar shekara cikin yanayi na walwala da jin daɗi. To da farko dai suna na Isa Rasta daga nan Gurbin Ɓaure, ƙaramar hukumar Jibiya, jihar Katsina a tarayyar Najeriya. To a cikin wannan shirin naku na Bari ya Huce, ni gaskiya labarin da ya yi ɗaukan mana hankali ya kuma mana dariya shine na wannan yaro da ya je gidan budurwar shi, kuma uban yarinyar ya tambaye shi cewa yana shan sigari, ya ce eh, wanda a ƙarshe dai har ya nuna cewa ai ya taɓa kashe uban wata budurwa ya tashi, sanadiyar da ya sa ya je gidan yari kenan. To gaskiya kuma kamar yadda kuka yi tambaya gare mu masu saurare, idan mu ne ya za mu yi? To gaskiya ni ina ganin kawai abin da zan yi daga jin wannan labari, zan juya in bashi nan, ba zan ce na bashi ba, ba zan ce ban bashi ba, sai dai in ce mashi sai an jima in tafiya ta kawai. Allah ya sa da mu da dukkan alkhairin da suke cikin sabon shekarar nan. Nagode.
Sashen Hausa na Muryar Amurka, sunana Sanusi Maɗattayi daga nan jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar. To albarkacin wannan dama da kuke ba mu ta ƙarshen shekara, zan yi amfani da ita na miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga kaɗan daga cikin ma'abuta sauraron wannan tasha ta Muryar Amurka. Da farko akwai Isuhu Makeri Maɗattai, sai Ilyas Yakuba Digawa, ba zan manta da Yakuba Mai Aski ba da Rakaba, sai Musa Malam Indu Kazawai. Akwai Haɗaba Mai Kwamfuta Mai Yama, sai Mamman Sani Dauda Cinwazza, akwai Malami Kura garin Sarkin Noma, Sani Da'u Alaska Tsatsin Baram, akwai Abari Abdullahi Kiringim, Hamidu Kalallabuwa da ke jihar Diffa, Babangida garin Umar Sabuwa a jihar Maradi, Muhammadu Nura Abubakar Salifu shi ma a jihar Maradi. Akwai Isaka Mai Tambo Angon Balki na gidan radiyon Dalal FM da ke tsibirin Dogon Dutse a jihar Dosso, sannan akwai Lawal Sade Daura, sai Mansur Babura na faɗa, akwai Iliya Mai Shayi Garkin Daura. Sannan ba zan manta da Zane da Alife Tifuwa wanda yake mutuk a nan Damagaram ba, sannan akwai Lawali.
Sabon Tela Gangara Gogo da daukacin ma'aikata da ma masu sauraron tashar.
Suna daidai suna kawowa sai tusa ta kubce mai bir bir, sai wata ce kai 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 kai, ana ruwa ana cida cikin matan. Wata ce ana ruwa ana cida, ce to da ya ga wani kyahuwa ya ci uban mutum. Eh, shi ma'anar shi an je gaba, ya je gulman shi ana yi gaba, an kai gulma to ya san da magana ta, to haka zai cin uban mutum. To fatan alheri, a tashi lahiya.
Auta Waziri kuke ji malam, ku zo ku ziga autar mata, kar ku taɓa mini yar gata, ku bar ni kawai na yi mata rawa, babu irin ta cikin mata.
Ku zo ku ji ga auta na maza, kar ku taɓa mini ɗan gata, ku bar ni kawai na yi masa rawa, babu irinsa cikin su maza.
Autar mata, autar mata, autar mata, ku zo ku ci ga autar mata. Zaki na zuma baya illa, na ji tun farko bara na zube muku labarin da na ɗan ɗauko, da na tsinduma kogin soyayya.
To madalla baba, mun da wannan labarin muka kawo ƙarshen wannan shekarar.
Haka shi ne ya kawo mana shekara a ƙarshe.
Shekara da ƙarshe, ka ji labaran da suka burge masu saurare da kuma.
Haka.
To idan Allah ya nuna mana mako mai zuwa, kaga wannan ita ce Asabar ta ƙarshe, mako mai zuwa idan Allah ya nuna mana abin da za mu buƙata daga hannun Daga bakin zande zan ce, daga bakin masu sauraron shine sakonnin sabuwar shekara, gaishe gaishe sabuwar shekara.
masu saurare. Ko da yake bakin san cikin wannan lokacin masu ɗanyi na sabuwar shekara, amma wannan na musamman ne.
an haɗa, Wannan na musamman Yawwa, na sabuwar shekara.
So aiko mana na sabuwar shekara.
To baba, a madadin dukkan ma'aikatan shugaban sashen Hausa da dukkan ma'aikatan sashen Hausa muke ma masu sauraro muke mika godiya ta musamman ga dukkan ma'abotan wannan da kasancewa tare da Baki ɗayan wannan shekara.
da kasancewa da mu baki ɗayan shekara.
Da kuma fata Allah zai nuna mana shekara ta 2024 cikin ƙoshin lafiya.
Da ma na baɗin baɗaɗa.
Baɗin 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 baɗaɗa Allah yawwa. To ina muku fatan alheri baba, a madadin Alheri ke muku fata alheri da kuma fata za mu ga shekara ta 2024 lafiya da alheri.
Baba Yakubu Makeri.
Babu irin ta cikin mata.
Ku ji ga auta na maza, kar ku taɓa mini ɗan gata, ku bar ni kawai na yi masa rawa, babu irinsa cikin su maza.
Autar mata, autar mata, autar mata, ku zo ku ji ga autar mata. Sabo da maza aka ce jari, na san kin gano ke zaki kure sa a labari. In samun mace in ce tamkar ki, alkhairi ne ma ki kauda dukan wani mai sharri. Kowa ya faɗa maki zai soki, san bai kaiwa ni haka in yake ba wani inkari. Ina bar magana in ba hujja, so baya tabuwa mai yin sa yake masa linzami dan kar ai rabuwa.
Ku ji ga auta na maza, kar ku taɓa mini ɗan gata, ku bar ni kawai na yi masa rawa, babu irinsa cikin su maza.
Autar mata, autar mata, autar mata, ku zo ku ci ga autar mata.
Ka ce mini za mu yi soyayya, ta haɗuwar farko, amsa maka ne ba jayayya.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron ma jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron ma tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafi harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.